والتابعين انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزرنا علما. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah madaukakin sarki da ya ba mu ikon haɗuwa a darasinmu na tafsiri a wannan masallacin Alamin Islamic Foundation. A yau muna ranar 26 ga watan Ramadan, shekara 1442 a hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda ya dace da ranar 8 ga watan 5 2021. Muna cikin Suratul Hadid, za mu tashi kan aya ta 18 ko? Na'am, la, wannan walladina amanu billahi wa rusulihi 19, na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين آمنوا بالله ورسله أولئك هم الصديقون والشهداء عند ربهم لهم أجرهم ونورهم والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم.
Allah madaukakin sarki ya ce walladina amanu billahi wa rusulihi, kuma waɗanda suka yi imani da Allah da manzanninsa, ula'ika humus siddiqun, wa'annan su ne wato magaskata, wa'anda suka ba da gaskiya ga Allah cikakkiyar gaskiya, wa shuhada, da kuma shahidai waɗanda aka kashe su a filin daga, inda rabbihim, wato a wajen ubangijinsu, lahum ajruhum wa nuruhum, akwai gare su cikakken ladansu da kuma haskensu. Wallazina kafaru, amma waɗanda suka kafirce, wa kadzabu bi ayatina, kuma suka karyata ayoyinmu, Allah ce ulaika ashabul jahim, wa'annan su ne ma abota wutar jahim. Wallazina amanu billahi wa rusulihi, waɗanda suka yi imani da Allah kuma suka yi imani da manzannin Allah alaihi salatu wassalam. Duk wata al'umma da ta yi imani da manzanta, to ta yi imani da dukkan manzanni. Amma imani da Allah wannan a kowace al'umma dole ya zama abu ɗaya ne. Yadda da samuwar Allah da kasancewar wato subhanahu wa ta'ala ba da tarayya, shine farko shine ƙarshe, wadatacce ne ga dukkan halittunsa, halittu ne suke buƙatuwa zuwa gare shi, shine mai yin abin da ya ga dama, ba mai tambayansa, la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Sannan yana da siffofi ta zatinsa, yana da siffofi na ayyukansa, yana da sunaye da ya ambaci zatinsa da su, wanda bai tarayya da kowa da komai a cikin wannan siffofin. Mutum ya yi imani da wannan ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma matsalar imani da Allah ba matsala ce da ake shafe ta ba, ba a samun nasir da mansukh a cikin tauhidi. A'a, shi yasa duk annabi idan ya zo ya ce na cewa ya qaum, ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu, ya ku jama'a ku bauta wa Allah, ba ku da wanda yake cancanta da bauta in ba Allah ba. Don bayi da wato wani lokaci da za a ce an shefe siffa kaza an kawo kaza. Shi abadi azali ne, ba a farko haka kuma ƙarshe haka, ba da canji. To haka ake so mutane su yi imani da Allah. Tauhidin nan idan ya zauna, nan ne al'umma za ta samu tsira. Idan ba yi imani da Allah ba, wallahi duk abin da aka yi wahala za a sha. Duk abin da ake yi domin samawa kai jin daɗi, to ƙarawa kai wahala ne in dai ba yi imani da Allah ba. Amma idan an yi imani da Allah, to duk wahalan da kuma aka sha, to lalle daɗi na tare da shi. Allah ce ula'ika humus siddiqun, su ne siddiqai. Kenan maratib ne guda uku. Martaba banda martaba ta nubuwa, martaba ta nubuwa ita ce farko, banda ita sai martabar wato musaddiqina wanda mun karanta a jiya, sannan kuma wannan martaba ta wato siddiqai, sannan ta uku ita ce martaba ta shuhada, kamar yadda Allah yake faɗi a cikin Suratul Nisa'i ko wa man yuti illaha war rasula fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Duk wanda ya bi Allah, ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shikenan. To wanne matsayi za a bashi?
Wa'annan mutanen Allah ya ce ma alladhina an'ama Allahu alaihim, suna tare da wa'anda Allah ya musu ni'ima. Man yuti illaha war rasula a yau har a tashin kiyama, inda ya cikakken imani, ya bi manzo sallallahu alaihi wasallam sau da kafa, to yana nan cikin wannan sifa, cikin wa'anda Allah zai musu ni'ima. Shine fassarar siratal ladina an'amta alaihim da muke karantawa kullum a Fatiha. Su wane ne wa'annan? An'ama Allahu alaihim minan nabiyyin, annabawa, wasiddiqin, magaskata, washuhada, da shahidai, wasalihin, da kuma sauran salihan bayin Allah. Allah ya ce wa hasuna ulaika rafiqa. Madalla, ya kyautata a ce wa'annan su ne rafiq na mutum, su ne abokan tafiyanka, su ne tawagar da kake cikin su. Madalla da wannan. Kada mutum ya shiga tawaga na yan kidnapping, kada ya shiga tawaga na yan tawaye, kada mutum ya shiga tawaga na yan munanan. Ka shiga tawagar Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam. Shine riko ga Alqur'ani, riko ga sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam. Ba a riƙon Qur'ani da hadisi da jahilci, dole sai da karatu. Wallahi dan adam, kar ka yaudari kanka. Kana da ƙoƙarin neman abinci, kana da ƙoƙarin ka samu wurin mai daɗi da zaka kwanta, gida mai kyawu da zaka gina, amma baka da ƙoƙarin ka je ka zauna gaban malami ka san farilla da sunna ba, wallahi kana cikin wahala. Duk daɗin da kake ciki kana cikin wahala, domin Allah bai halice ka don ka gina gida ko ka sa riga ba, ya halice ka don ka bauta masa ne. Bautan da ya halice ka saboda shi, baka nemi iliminsa ka bauta masa bisa basira ba. Wato kenan saukar da littafi baya da amfani, aiko da manzannin ba su da amfani, littattafan da malamai suka zauna suka rubuta, hadisai sahihi, da'ifi, hasanin, waye, mawquf, marfu, baya da amfani kenan. Farilla da sunna da mustahabi da malaman fiqh suka rubuta, sajadar qabli, sajadar ba'di, duk baya da amfani kenan. Kawai ka wanke riga, ka goge, ka sa staci, ka riƙe waya mai tsada, sai ka shiga aljanna. Ba gidanku ba ne. Wallahi mu shiga taitayin mu. Ka duba yadda mutane suke fama akan siyasa. Mutum zai yi sati, sati 2 bai shiga gidansa ba, bai ga iyalinsa ba, don jan ra'ayin wani ɗan adam irinsa don ya zaɓe shi. Ko ba haka muke yi ba? Duk daji za mu iya shiga, wahala mun jure, datti mun jure. Wani wahala muke sha idan muna neman ilimin addini? Wani wahala muke sha? A zage ka a wani wajen, a jefe ka a wani wajen, duk ka haƙura. Kana lobbying mutane, kana neman ra'ayinsu, ka saye su da iya magana, ka saye su da kuɗi don su baka kujera, wanda kuma ba mai dawoma ba ne. Kai kuma wani karen farauta ko karen siyasa, kai ba ma wanda ya san ka, kana ihu kana sai an yi, in an watsa kuɗi kana ɗibawa, kai ta wahala, ku ta smuggling abubuwa. Wallahi a shiga taitayi, lahiran nan ba gidan wasa ba ne. Mai kasuwanci, ka wahala cikin kasuwanci, yau shekara nawa kake kasuwanci? Shekara 25, 30, 40 kana kasuwanci, me ka tsinana a kasuwanci? Amma baka tsaya gaban malami ka zauna ka tambayi menene halal da haram a kasuwanci ba, me farilla da sunna na addini ba. Amma an ce bin Allah da manzo, ai mu ma masu son Allah ne, masu bin manzon Allah ne. Bin Allah da manzo a karatu ne, a yi abin da ake so ɗin. Yau mutum kabila salam ya same shi bai sani ba, ba da salam ya kabili, mene kabili ɗin, mene ba adi ɗin bai sani ba. Lahadari ɗin nan tun ana sayarwa sile 2 muke saya, sile 2 dai ake sayarwa. Ka san ba littafin yau ba ne, kar ka yi maganar littafai manya, ƙananan. In ka karanta littafin Ahalari, sajadar kabili da ba'adi kam gwargwado za ka san wani abu. Amma ina masu karatu? Amma za ka ga wani ya zama professor a rubuce-rubuce, ya iya turanci, ya haɗa wannan, ya haɗa wannan, za a ce prof. Amma feji ɗaya na Ahalari ba zai karanta ba. Wani yana da digiri uku, huɗu, biyar, bai iya ƙirga maka farillan alwala a jere, sai ya yi tsallake nan, shiga nan, fita nan. Kana ganin mota, ka jin ƙaran motar, ka yake kai dilan mota ne, ka san wannan injin an buɗe ko ba a buɗe ba. Kana ganin ta an yi kwaskwarima ko ba a yi ba, ka sani. Ka iya ka sayi wannan, ka haɗa wannan, ka je ka kawo na smuggling ka sani, na hanyar ruwa ka sani, duk ka haɗa. To amma me ka ce da addinin Allah? Wa man yuti illaha wa rasulahu.
Gashi nan Allah madaukake ya ce mana, wallazina amanu billahi wa rusulihi ulaika humus siddiqun. To fa imani da Allah, malam, ko alwala kai ka fita, ai kana iya kula da wannan alwalar ko? In ka yi bacci ka san zaka sake, in iska ta fita zaka sake, in ka yi bawali zaka sake, in ka yi. To imanin nan wallahi shi ma yana warwarewa yadda alwala ke warwarewa a yau da gobe. Kenan idan ba za ka saurari malamai ba, za ka zo makaranta ba, za ka yi karatu ba, shikenan kai kana musulmi ka warware musuluncinka da wasu abubuwa, kana tafiya tsirara. Can aka je kiyama sai ka ce ai ni ma musulmi, sai ce ina, ai ka bar musulunci ka can, irji'u wara'akum faltamisu nura. Allah ya kiyaye. Allah madaukake ce wa shuhada, kuma da shahidai waɗanda su ne inda rabbihim, shahidai waɗanda aka kashe su a wajen wato filin daga kenan. A hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna arwaha shuhada'i fi hawasil tayri khudrin tasrahu fil janna haythu sha'at. Wato rayuka in aljanna suna nan a cikin bakunan wato wasu tsuntsaye kwarra a cikin aljanna, suna yawo da su wajen bishiya iri-iri, ‘ya'yan itatuwa iri-iri. Rayukan ana yawo da su a cikin bakin tsuntsayen, suna cin ni'imar aljanna. Har da rayukan suka ji daɗi, har suke cewa waye zai isar da sako ga ‘yan uwanmu na duniya cewa mu rayayyu ne, muna cin arziki daga Allah? Sai Allah madaukake ce ni zan isar muku da saƙon. Sai ya saukar da aya, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun. Kada ka ɗauka wayanda aka kashe su a filin daga wajen ɗaukaka addinin Allah matattu ne, a'a, rayu ne a wajen Allah ubangijinsu. Ash-shuhada, wayanda suka samu darajar shahada bayan sun yadda da Allah, sun tsaya garin kare addinin Allah, aka cire ransu. Ko mutum shi ya je ne filin daga aka kashe shi, a'a, an zo ne an kashe shi akan addini. Wannan shine wato babban shahada, mutum a kashe shi wajen ɗaukaka addinin Allah filin daga, ko kuma wanda aka kashe akan dukiya, akan iyali, akan kare mutuncinsa. Wannan duk shuhada ne, lakin duna shahadat al-kubra, ba su kai wancan shahada ba ta wajen ɗaukaka addinin Allah. Sauran suna nan. To mutum a kashe shi a filin daga wajen ɗaukaka addinin Allah ba ƙaramin aiki ba ne. Yadda ake son rayuwar daɗi, mutum ya ce ni na tsaya zan kare addinin Allah, kaga ya yi aiki mai girma. Amma kuma hakan ba zai tabbata ba sai in an yi kyakkyawar niyya, niyyar ta zama niyya ce ta Allah. Man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya. In mutum yayi yaƙi saboda kalmar Allah ta zama ita ce madaukakiya, shine fi sabilillah. Ba yana yi ne don ya nuna jara'arsa ba, ko kuma neman abin duniya, ko a yaba masa, ba wannan ba ne. Yana yi don kalmar Allah ta ɗaukaka. Sannan kuma ya bi sharuɗin jihadi. Jihadi ba kawai wato shiga sharo ba shanu ba ne kawai. An ji jihadi, ni ma in ce jihadi nake, kai maka je jihadi kake, a'a, dole a bi khatawat na jihad. Ya zamanto jihad ne tahta iqa'i, tahta imam, a ƙarƙashin jagora wanda zai ba da umarni, jagora musulmi, ƙarƙashin sa za a yi wannan jihadi. Ba kowa ne zai abin da yake so a ce jihadi ba. Kuma duk irin abin da ake yi a duniyar yau da ake ambatonsa da sunar jihadi, yawancinsu an assasa su ne domin a kashe ainihin jihadi din, domin an zo ana yin abin da addini ya cika da a yi. To idan ana nuna abin da ba daidai ba ake yi, kai kanka kana kyaman ka ce jihadi za ka yi, saboda an ɓata jihadin fuska, an canza masa suna. Amma jihadi na hakika yana nan, lokacinsa in yayi zai tashi. Kuma wajibi ne mumini ya zama yana da ruhin jihadi a ransa. Dole ka yi itikadi, ka yi imanin cewa idan lokacin da jihadi na gaskiya ya zo, za ka tsaya ka yi jihadi, ka kare addinin Allah. Tunda maƙiyin addinin Allah yana nan kullum zai murkushe addinin Allah, to wata ran abin zai zo kanka. To ka tsaya ka kare addinin Allah. Wannan shine jihadi. Kuma jihadi yakan zama wajibi akan mutum a yayin da jagora na musulunci ya ba da umarni, ko kuma Aka ayyana shi wajen kira, ko kuma aka kawo muku farmaki cikin gida. Yayin da aka kawo farmaki cikin gida, to babu zancen gudu, ya zama wajibi. Idan baka tsaya ka kare kanka ba, to za a hallaka ka. To ka yi ƙoƙarin kare kanka ɗin, in za a hallaka ka, a hallaka ka. To amma in an zo ka gudu, an bi ka, an kashe ka. Wannan ya zo an gudu, ya gudu, an bi shi, an kashe shi. Kenan gaba ɗaya za a gama da ku, ba ku yi wa addinin Allah aiki ba. Tunda a dukkan hali in mutuwa ta zo, za ka mutu. Yau an yi jana'iza ko ba a yi ba yau? A jihadi aka kashe su? Babu. Ajali ne yayi. Idan kwanan ya ƙare, za ka mutu. Akwai wanda yana so ya je jihadi, ya fita, yana hanya ma ya mutu. Wa man yakhruj min baytihi muhajiran ila Allah wa rasulihi thumma yudriku maut ba faqad waqa'a ajruhu. Ya fita zai tafi, ajali ya ɗauke shi. Akwai wanda kuma ya gumurzu cikin yaƙin, a jikinsa ba inda zaka sa tafin hannunka yatsu biyar ɗin nan face sai tabo ne a wajen, ko takobi ne, ko kibiya ne, ko mashi ne. Amma kuma lafiyansa kalau, ya zo ya yi jinya, ya kwanta akan gado yana mutuwa. Yana cewa yana so ya yi mutuwan shahada, amma yau gashi yana mutuwan mata akan gado. Yau yanzu mu mutuwar matan muke nema. Da ce an sace ka, an je an ƙona gawanka, ko an je an kashe ka a wani wuri, ba a yi maka sallah ba. In kana ganin ma idan an sallaci gawanka an binne ka, ka yi nasara. Barka, shi kam ya mutu a cikin mutanensa, an yi masa jana'iza da mutunci. Amma kuma a da wannan ɗin shine mutuwan mata ɗin. Mutuwan maza shine a filin daga wajen ɗaukaka addinin Allah. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man lam yaghzu wa lam yuhaddis nafsahu bi ghazwin, duk wanda bai yi yaƙi ba, bai yi jihadi ba, bai zantar da ransa zai yi jihadi ba, to in ya mutu haka, ya mutu ne da shu'uba na wato munafirci ko. A ɗaya hadisin ya ce mata mitata jahiliya, zai mutuwan jahiliya. Allah maɗaukaki ce, wa shuhada inda rabbihim lahum ajruhum wa nuruhum. Bayan Allah ya faɗi na ƙwarai, sai ya ce wallazina kafaru, kuma waɗanda suka kafirce wa Allah, wa kadzabu bi ayatina, suka ƙaryata ayoyinmu, ulaika ashabul jahim, waɗannan su ne ma'abota wutar jahim. Na'am.
اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة، لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد، كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما، وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Allah maɗaukaki ya ce innama wa ilamu annama alhayatud dunya, ya ku al'umma ku sani fa ita rayuwar duniyar nan ba komai bace face la'ibun, wargi ne, wa la'ibun, wasa ne, wa zinatun, da kuma ado ne, wa tafakhurun, da kuma alfahari ne, bainakum, tsakaninku. Wannan ita ce rayuwar duniya. Rayuwar duniya ba komai ba ne sai wasa, abu da zai shagaltar da kai, kana yi ba wani amfani. Kamar mai kallon ƙwallon kafa, in ka kalli ƙwallon kafa shekara 10, me ya amfane ka a duniyarka ko lahirarka ko a jikinka? Kawai da zaka ce ka gani ka ji daɗi, amma ka san ka kashe lokacinka. Haka mai dara, haka mai lido, haka mai game. Game kai da wani ne ko game kai kaɗai ne? An sa abu zaka ce zaka danna wannan sai ya shiga nan, ka samu suko, ka sukonka ya kai kaza, to ya kai kaza ina yake? Ka cire shi. Babu. Sannan kuma wazinatun, kyalkyal, ado ne. Wannan ya kwalliya, wancan ya kwalliya, ado, in gyara wannan, in gyara wannan, shikenan duniya. Sannan wa tafakhurun bainakum, da kuma alfahari a tsakaninku. Ni ina da shi, wani bai da shi. Ko ba ita bace ba?
Amma in ka duba da kai da kake da shi da wanda ba yi da shi din, ratar ba ta da yawa. Ko kuwa kai da kake da shinkafa buhu 100 a store, da shi da yake da shinkafa kwano 2 a gidansa, don Allah akwai wanda yake cin fiye da mara biyu? Kai ma biyun ne ka ci ka kwanta, shi ma biyun ne ya ci ya kwanta. Kuma a wannan ɗin shi yana da kwanciyar hankali, kai baka da shi. Kawai bambancin ku shine kai kana da tunanin nan da lokaci kaza ba za a ce maka babu abu kaza ɗin ba. Shi kuma yana da tunanin to wannan in ya ƙare ya zan yi, bari in yi tanadi kafin a ce babu. Shine bambancin. Amma a zahiri babu bambanci. Wanda yake da flat nashi da wanda yake flat na haya, wannan tunaninsa a ƙarshen shekara za a zo a tsaya kofan gidan shi. Kai kuma baka tunanin wanda zai tsaya ma ƙofar gida. Amma yadda za ka yi bacci a gidanka haka shi ma zai yi bacci. Bambancin kaɗan ne tsakanin wanda yake da shi da wanda baya da shi. To amma rayuwar duniya ita ce alfahari. Wannan in samu, me yasa wane ya fi ni? Tunda wane ya fi ni sai na cin masa, tunda na fi wane ba zai cin min ba. Rige-rige, tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal aulad, da kuma yin alfahari har yanzu wajen yawan ƴaƴa da dukiya. Wani kuɗinsa kaza. Wasu suna ƙoƙari suna bincike su san jarin abokan hulɗarsu, abokan kasuwancinsu, don bai san asirin ba ya zai yi ya sani. Har kai subhanallah, wasu 'yan kasuwa, kamar a ce ni ina da yara a cikin kasuwancin da nake, kai kana da yara a cikin kasuwancin da kake, sai ka zo ka sayi wani a cikin yaran kasuwana don ya dinga baka labarin irin cinikin da nake yi. In an kai kuɗi banki yau nawa na kai, ya jari na yake. Yana aiki a karkashina, amma yana ba da information ɗina don ana ba shi wani abu. Shi kuma wancan ɗin yana jin daɗi a sanin tattalin arzikina, ƙarfin arzikina. Haka ake. Wannan yana da 'ya'ya, wancan baya da su. Wannan 'ya'yansa da yawa, wannan nashi kaɗan ne. A ni 'ya'yana ai suna karatu a makaranta kaza ne. 'Ya'yana gashi nan, yarinya ƙarama yanzu aka sa ta makaranta, yanzu watan ta 6, amma in ta ce min "Daddy, good morning." Wallahi they are very intelligent. To kuma fa me matsayinta ko matsayin wannan yaron a wajen azkar na sabah da masa? In za a shiga ana sallama, ana shiga bayan gida ana addu'a, ana kwanciya ana addu'a. Ba wannan ba ne. A koyi turanci, kamar turawan ne suka yi mu. A ‘ya'yana suna karatu a ƙasar waje, yana da kyau su yi karatu a ƙasar waje su samu ilimi. To amma ba abin alfahari ba ne akan wanda ‘ya'yansa ba su je waje ba. Kamar yadda ka tura ‘ya'yanka waje su yi karatu don kana da hali, to waɗanda ba su da hali na gidan ma ka tallafa musu. Don tun da kana da abin da za ka tura naka waje su yi karatu, na gidan ma gwargwado kana da abin da za ka taimaka musu. Amma kana jin daɗi ma a ce na wasu ɗin an kore su, naka su ci gaba, a nan ba ka yi wa kanka adalci ba. Don in 'ya'yan makotanka ko 'ya'yan uwanka ba su yi karatu ba, naka ya yi karatu, kana jin naka zai ji daɗi da ilimin nasa? Ba zai ji daɗi ba, bai samu kwanciyar hankali ba. In wayannan sun zama 'yan ta'adda, wa za su addaba? 'Ya'yanka ɗin ne. Kaga saboda ka samu wa 'ya'yanka security, 'ya'yan talakawa da ba su da halin su yi karatu ka tallafa musu a gida. In ka kai naka waje su yi karatu, nasu kuma su yi karatu a cikin gida. To a wannan lokacin su wa'annan idan suka tashi suka cewa ba kai ne abin nan ka haife su ba, amma ka tallafa musu, za su gani girmanka, za su ganka a zaman uba. Wannan fa baban shi ya ɗauke mu tamkar ɗan shi ne, amma ka yi banza da 'ya'yan mutane. In an zo ma wasu 'yan daba za su daki ɗanka ma sai su kawar da kansu, su yi tafiyansu a ci mutuncin ɗanka. Kaga kenan ba ka yi wa ɗanka security ba. Saboda haka Rayuwar duniya da ita ce gata nan, tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal auladi. To wannan abin da muke yi, la'ibun wa lahun wa zina, tafakhur, wannan duka kamar me? Sai Allah ya kwatanta, wato taswir badi', ya ce kamar ghaythin a'jaba al-kuffara nabat. Kamar ruwan sama ne, Allah ya saukar da ruwa mai ƙarfi, a'jaba al-kuffara, ya burge manoma, nabatu, wannan tsiran da ya tsira. A'jaba al-kuffara ba kafirai ba ne. Al-kuffara a nan manoma ake nufi. Ba ce musu kafirai aka yi ba fakar su yi fishi. A abin da yasa aka cewa manoma kuffara, menene asalin kalmar kafara din? Ma'ana satara ne, ya suturta abu. Mutumin da ya kafirce wa Allah ya suturta ni'imar Allah ne. To manomi an kira shi da kafiri saboda ya binne ƙwayar iri da ya shuka, ba ya ɓoye ta a ƙasa ba. Wannan shine ba shine ya ce Allah yake cewa kamar salgaisin a'jabal kuffara nabatu, wato kamar ruwan sama ne da ya sauka ya burge manoma da suke binne ƙwayar irinsu a cikin ƙasa. In ruwa ya sauka ai manoma suna jin daɗi. To an ji daɗin, yabanya ta tsira, wani ma an rage, an zuba taki, ya yi kore shar. Irin da yamma bayan an ɗauke ruwa ɗin nan ka fita kana ganin yabanya ta yi kyawu, ya zai je? Shine kamar yadda Allah ke cewa cikin suratul Fath, yu'jibu zurra'a liyaghidha bihim al-kuffar. Yu'jibu zurra, manoma suna farin ciki, suna murna cewa eh, amfani yayi. To shikenan fa, me zai faru a nan? Allah ya ce thumma yahiju fatarahu musfarra. Thumma yahiju, sannan sai bushe. Fatarahu musfarra, zaka ga ya zama fatsi fatsi, gashi nan kamar ba shi ba. Da korrar ɗin ne ma zaka yi amfani da shi wajen ko baiwa dabba, amma ya zama yadda dabbobin ba za su ci ba. Abin da kaga a wannan halin kana da asara biyu ko uku. Ka je ka share gona, ka yi noma, abin da ka shuka ɗin kaga da baka shuka ba ma za ka ci ai. Ka zuba a ƙasa, ya zama babu. Wanda ya fita ɗin kuma bai ba da amfani ba, ya lalace. Babu a gida, babu a gona, ga wahalar gajiya. Wannan ita ce rayuwar. Allah ya sawwara duniya da haka. Ka sawwara rayuwarka a duniya, da ka tashi kana neman abin duniya, bari in tara, bari in tara, bari in tara. Sai da ka tara dukiyar, sai da ka gina gidan, kamar yadda na faɗa a baya, gidan da zaka gina sai a ce gida ne wanda zaka rayu shekara 200 nan gaba, kai kuma shekarunka sun yi nisa. Bayan ka gama gina gidan, bayan ka gama haɗa kuɗin, ka yi kasuwancin, kana ganin ka tara kuɗin da yanzu ya ishe ka. Wannan kuɗin ta halal ne ka tara? Ta Allah ya isa ne ka tara? Ta yaudara ne? Ta fa wannan ne? A na marayu ne ka danne? Wannan kai ka sani, a can zaka ba da ansa, ba yanzu ba. To amma a yanzu gashi nan dai an ganka da kuɗin. Motocin hawa baka bukatan su, latest model 2016, 17, 18, wani ma 2020. In ka so maka yi ordering na 2022, akwai wanda suke yin haka yanzu haka. Akwai wanda suka yi ordering din mota na 2022, suna jira tana fitowa su za su fara hawa. Kaga an gama jin daɗi, baka da matsala, iyalai suna nan, mata sai dai wacce take so ta shiga, ba mai son fita a gidanka. ‘Ya'ya suna jin daɗi, kai ne ubansu. Abokanin kaman kana miƙa sun musu hannu suna jin daɗi, kai gara da Allah ya haɗa mu da Alhaji wani. Ana cikin wannan sai kawai a cire batir ɗin, agogo ya tsaya, shikenan fa ta ƙare. Shine a nan Allah yake cewa thumma yahiju fatarahu musfarra. Da shine a nan yayi wannan fada, yayi wannan tsawa, ba da umarni ka hana ai kaza kaza, kai sani wannan check, ai withdrawing wannan, ai depositing wannan, a sa kaza, ai supplying, ai ordering, duk wannan ana hadawa lokaci ɗaya mala'ika zai yi aikin sa. Yanzu abin nan da ka tara na duniya mai amfanin sa a gare ka? Babu shi. Shikenan ya zama nawa? Na magada. Waye zai ba da ansan tara wannan abin? Kai ne. Kuma a baya mun faɗa, babu abin da yake da tambaya biyu sai dukiya.
Kowane abu za a ce me yasa ka yi ko me yasa baka yi ba. Amma in dukiya ce, ta ina ka samu, ta ya ka kashe? Wannan tambaya biyu za a yi. To idan muka duba rayuwarmu ta yau, a duniyar yau, yadda muke fama da kuma yadda mutuwa take ɗaukan mu ɗaya bayan ɗaya, ko jama'a bayan jama'a, ko gari bayan gari, wannan abin ya isa ya zama na wa'azi. Kuma idan ka sawwara duniyar a yadda take, duk daɗin ta fa ba daɗi ba ne, ma'ana ba daɗi ne tatacce ba. Yanzu kana da lafiya, shin alfahari za ka yi? An jima baka da lafiya. Yau kana da kuɗi, gobe baka da kuɗin. Yau kana da kwanciyar hankali, gobe kana tashin hankali. Yau kana dariya, gobe kana kuka. Duk wani daɗin duniya yana jirwaye da rashin daɗi. Daɗin da baya da canji shine daɗin aljanna. La aisha illa aishul akhirah. In rayuwa ce mai daɗi, sai rayuwar lahira. Saboda haka wannan rayuwa ta duniya da ke haɗe da irin wannan matsala, to mu santa, shi yasa Allah ya sawwara mana ita. Ga dai abin yadda take, wasa ne, yana shagaltar da mutane, ana gasa. Ba hana ka ka nemi halal ɗinka a duniya ba, ka yi iya ƙoƙarinka. Wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya. Addu'a muna cewa rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. Ana so mumini ya zama yana da himma, yana da ƙarfi. Ba a ce ka zauna kullum kana dan Allah ya baku mu samu ba, addini bai son haka. Ka tashi ka nemi halaliyanka, amma kana neman halal ɗin kare mantar da kai addininka. Halal kana nema ne don ka rayar da jikinka, ka nemi addininka don ka rayar da ranka. Yayin da ana mutuwa, kai ka zama rayaye. Wannan shi ake so. Da yawa samari ana ƙoƙarin kasuwanci, a yi sana'a, yana da kyau a yi sana'a, a riƙe kai, a kare mutunci, a taimakawa iyaye, a nisanci zalunci, a nisanci sace-sace, daidai ne. Amma kar a manta da addini. Kana jan NAPEP ɗinka, ya zama littafin ahadarinka ko arba'una hadis ɗinka yana cikin jakanka. Ka yi zirga-zirganka, ka je gun malam, ka ɗau darasi na minti 15, 20, sai ka ci gaba da sana'arka. Ba wani ɓata lokaci da yawa za ka yi ba. Ai kai ma'aikaci ne a ofis, za ka fita ofis da safe, kai magana da malam ya baka lokaci, minti 20 da safe, minti 30 da safe. Shikenan ka fita, ka tsaya, ka gaisa da malam, ya baka darasinka, sai ka wuce ka je ofishinka, ka yi ta muraja'a. Nan da shekara 3, 4 sai ka zama malami anguwanku. Amma shikenan kai kawai tun ma an yi ka ma'aikaci, shikenan ka zama bature. Malamai sai kana ganin su, a wa'annan malamai ne, shikenan. Sai abu ya rikice, sai kai wa malam, "Wallahi I have a problem, wallahi, with my family." Kana da problem da familinka. Tunda ka san kimar malami, idan problem ya tashi, to ka san shi kafin problem ya tashi. Allah ya sa mu gane. Matsalar tana da sauƙi ga wanda ya fahimta, amma wanda bai fahimta ba zai sha wahala. Yanzu da yawa mutane suna da cuta a jikinsu, ba wani abu suka ci mara kyau ba, ba wani duka aka yi musu a waje ba, illa zuciyarsu yadda suka ɗauki duniyar da faɗi, ita ce cutarsu. Me yasa ban samu ba? Me yasa na rasa? Na samu nan, ina zan aje shi? Damuwan nan kadai ya isa cutar mutane. Me yasa baka samu ba? Ansa ita ce don Allah bai baka ba. Ko ba ita bace? In kaga baka samu ba, Allah bai baka ba. Allah ya sa mu gane. Allah ya ce, thumma yakunu hutama, sannan ya zamanto kamar wato karmami, kamar wato busasshen abu, gari wanda ba da amfani da diddige. Wa fil akhirati azabun shadid. To ka sani kuma a lahira fa akwai azaba mai tsanani. Bayan an gama wannan holewa na duniya da wannan wahalar, a lahira akwai azabun shadid, sannan kuma akwai maghfiratu min Allah wa ridwan, akwai gafarar Allah da yardansa, duk a lahira ake yin su. To kada mutum ya manta da abin da ke lahira nan guda biyu. A duniya yanzu kana ganin daɗin ne ka samu ko kuma wahalan ne kake ciki, a lahira akwai wa'annan duka biyu. In mutum bai fita da imani a nan duniya ba, to akwai azabun shadid. Amma idan ya fita da imaninsa, akwai maghfiratu min Allah wa ridwan, wata gafara mai girma daga Allah subhanahu wa ta'ala da yaddansa.
Wamal hayatud dunya, ita rayuwar duniya bata zama komai ba, illa mata'ul ghurur, illa wani jin daɗi ne mai rudar da mutane. In mutum yayi sake, wallahi sai ta jefa shi wato gidan azaba har abada. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa lal jannatu aqrabu ila ahadikum min shirakin ali. Wallahi aljanna ta fi kusa da ɗayanku fiye da wato shirakin alai, wajen tsagun takalminsa. Ya tsanka inda zaka sa takalmi a jikinka ne ai. Aljanna ta fi kusa da kai fiye da haka. Wuta ma ta fi kusa da kai fiye da haka. Wan naru mithla dhalik, wuta ma kamar haka. Kenan matsalar ka mutu ne ka shiga, kuma matsalar abin da ka mutu ɗin nan shine abin ilora. Innamal ibra bil khawatim, ƙarshe ake dubawa, ba da yayi ba, a'a, yanzu akan me ya mutu. Shi yasa ana so mutane su yi karanta tauhidi, kada sai ka yi jinya gari neman magani ka zama mushriki ka mutu akan shirka. Kawai mutum abu kaɗan zai yi, shikenan, in ba rabo sai wuta. Abu kaɗan kuma zai yi, inda rabo kuma sai aljanna, khalidina fiha abada. Allah ya ba mu rahamarsa. Na'am.
سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا بالله ورسله ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
To tunda mun ji cewa ga rayuwar duniya da yadda take, wato la'ibun ne, lahawun ne, zinatu ne, tafakhurun ne bil amwali wal auladi, ga sunan. In wa'annan ne duniyar, to ya kuma me ya kamata mu zamanto, me ya kamata mu yi? Sai Allah ya nuna mana hanyar da ya kamata mu bi. Jallar qudratu ya ce sabiqu, ya ku al'umma, ku yi gasa, ku yi rige-rige. Sabiqu, musabaqa shine ka riga wannan, ka yi abu don ka riga shi ma yayi don ya riga ka. Ku yi gasa na me? Ila maghfirati min rabbikum, don neman wata gafara daga Ubangijinku. Wata gafara mai girma za ku samu a wajen Allah idan kuka yi wannan rige-rige. Cimma wannan gafara shine gasa. Wa jannatin, da kuma neman aljanna wacce take arduha samawati wal ard, faɗinta sammai ne da ƙasai. Wannan fa gida ce da Allah ya tanada wa suwa? Uiddat lil ladina amanu billahi wa rusuli. An tanade su ne ga waɗanda suka yi imani da Allah da manzanninsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna a hadisi, mutum zai yi tafiya a inuwar gidansa na aljanna tafiya wata guda a dabba mai gudu bai gama ba. Gida tafiyar wata guda baka gama ba. Ai ni'ima ta kare. Amma yanzu sai kaga akan plot din 100 by 50 ko 50 by 100 a zauna ana fada. Ha? Wannan ya zo ya danne na wannan ya ce wallahi nawa ne, ya yi billahi lazi nawa ne, ya rantse Qur'ani ya ƙwace. Wannan kuma na magada ne, mutum ya mutu. Kai, mutane ba su da imani, la ilaha illallah. Wallahi na tuna, kai ma ka tuna. Mutum ne fa malam ya rasu da filinsa. Ya nuna wa ‘yan uwa, dab da rasuwansa ma ya tafi da wasu daga cikin ‘yan uwan ya nuna musu. Bayan ya rasu ana zuwa a tambaya, a ce eh ga wurin, ashe wurin an riga an yi abin da aka yi. In an tambaya ce a gashi nan wurin, tunda ba a taba ba, ai ba za ka ce wani ya sa hannu ba. Sai ran nan ga sunan su malaman suka je kawai gashi na wani ya sa alama cewa wai nan wurin shi. Ya haka? A'a, ai kaza kaza ne, aka fara kame kame. Da aka zauna, to me ya faru ne? Ya aka yi shekaru nawa yau mutumin nan wurin nan mallakansa ne? Aka zo aka ce an sayar da wannan wurin. Sai mutumin ya ce mana, a'a, ai lokacin da ya biya kuɗin, wai bai gama biyan kuɗin ba, shi yasa mai filin ya sayarwa wani mutum. Ka ji magana? Akan an sayar masa har yana zuwa, yana zuwa da mutane, wuri ya zama mallakansa. Bayan ya mutu da shekaru fa, an sayarwa wani, wai don kuɗin akwai abin da bai cika ba, wai mai shi ya gaji ya sayarwa wani. Kuma wannan ba sai da aka je bincike aka gano Da ba a gano ba, da ba wanda zai je tsaya wajen, marayun ba su san wurin ba, shikenan wuri ya salwanta. Shi kuma ya sayar, ya ci miyansa da mai daɗi da matarsa. To duk wanda yake yin haka, wanda ya yi da wanda yanzu yake yi, da wanda zuciyarsa take riya masa, in kai bulama ne, a in kai wayayyen ɗan iskan anguwa ne, don akwai wannan, akwai wasu anguwa su mara kunya ne wanda suke danne hakkin mutane. Mutanen kuma kan jalaye ba su waye ba, in an yi musu barazana sai su zauna. Sai ce zan kai ka wajen sojoji in ce kai Boko Haram ne. A tana yankin jalaye, kuje kuje, shikenan fa. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man iqtata'a min al-ardi qida shibri, duk wanda ya yanke ƙasar wani daidai da kamo guda, ran tashin kiyama za a nade masa na ƙasa bakwai. Ba tsawon filan nan kaɗai ba fa, tsawon filan nan so miliyan nawa? Filan nan kawai haka ce ka goya filin kiyama za ka iya? To gwargwadon inda mutum ya zalunta na ƙasa ɗin nan, in kwatan feji ne, in feji ne, in plot 10 ne, haka za a yanka kamar blok har zuwa ƙasa bakwai ɗin gaba ɗaya a cire su, a goya wanda ya zaluncin ya zo ya tsaya gaban Allah. In ya ce shi musulmi ne, a ya ce shi masoyin annabi ne, ya ga annabi zai kira annabi sallallahu alaihi wasallam, zai ce ya rasulullah ka cece ni. Annabi ya ce la amliku laka shay'an qad ballagtuka. Haka annabi ya ce. Zai ga annabi ya kira annabi ya taimaka masa, don ya ji annabi yana ceto. Annabi ba mai ceton azzalumai ba ne. Annabi zai ce ba abin da zan yi maka, na riga na isar maka da sako. Haka barawon akuya, haka barawon mota, haka barawon napep, kowa zai zo da abin da ya zalunta a bayansa. Zai ga annabi zai kira. Hadisin ma har annabi ya ayyana dabbobin da kukansu. In doki ya sata da kukan dokin, in raƙumi ne da kukan raƙumi, in akuya ne da kukan akuya, in Honda ne da sawun ɗinta na Honda. Haka mutum zai zo ya tsaya yana goye da wannan katon halitta. In ba don kiyama ma da Allah ya ce mutum zai ɗauka mu yi imani da lamarin gaibo ba, ya mutum zai goyi mota? Balle ma ba mota ɗaya ya sata ba, balle ma ba napep ɗaya ya sata ba, da ɓarawon takalmi a masallaci. Kowa zai zo da abin da ya zalunta. To wannan musibar tana nan tafe, Allah ya kiyaye. To Allah maɗaukaki gashi ya ce mana mu nemi rige-rige na neman gafaran Ubangijinmu Allah subhanahu da aljanna arduha as-samawati wal ard, faɗin ta sammai da ƙasai ne. So aka tanadawa uiddat lil ladina amanu billahi wa rusuli, an tanade ta ne ga waɗanda suka yi imani da Allah da manzanninsa. To lokacin da aka yi wannan bayani, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin ayyuka na alkhairi. Muminai suka yi gasa, tunda an ce sabiqu ba, ana gasa, ana wannan yayi, wannan yayi. Sai kawai sahabbai saura talakawa suka ga masu kuɗi sun tafi da lada. Wannan ya ciyar wajen jihadi, wannan ya ciyar wa wannan, wannan ya bayar a nan, wannan ya bayar a can. Sai talakawan sahabbai suka ce ya Rasulullah, mu fa muna da kukan mu. Dhahaba ahlud dusuri bil ujuri, masu kuɗi sun tafi da dukkan lada. Don me? Yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nasum wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim. Suna sallah yadda muke sallah, suna azumi yadda muke azumi, amma suna sadaka da raguwar dukiyarsu. Mu ba mu da abin da za mu yi sadaka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna musu abin da za su yi sadaka ko? Aw laysa qad ja'ala Allahu lakum an tatasaddaqu? Allah ya muku abin da za ku yi sadaka. Inna bi kulli tasbihatin wa bi kulli tahmidatin wa bi kulli tahlilatin. Annabi ya ƙirga musu hanyoyin sadaka, har ya kai ga wa fi bud'i ahadikum sadaqa. Ai lada kam ya kare. Duk talaucin kare kana da bud'i ahadikum ko kana sadaka ba ka da taro. Kaga addini musulunci kenan. Ba ka da abin da zaka ci a ranar ma, in dai har kana da juriya zaka yi sadaka kafin gari ya waye. Ko kuwa? Sai masu kuɗi su ma suka ji suna yi. Har yanzu talakawan suka ce ya Rasulullah, kaga sabiku kenan. Ya Rasulullah, fa masu kuɗin ma ba sun ji irin addu'o'in da ka ba mu mu yi ɗin nan suna yi.
Annabi ya ce to wannan zalika fadlullahi yutihi man yasha. Wannan falalar Allah ce, yana ba da ita ga wanda ya so, ba za ku iya zama daidai ba. To amma yanzu abin da za mu iya din mun yi gasan yanzu a tsakanin in ku ne masu kuɗi zalla ba ku yi gasa ba, in ku ne talakawa zalla ba ku yi gasan ba. Don talakawa za ku yi gasa da kuna tasbihi, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, kana tilawan Qur'ani, kana tafiya, kana zaune, alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Ka kwatanta gaskiya. An kawo wani abu na zalunci sai ka ce ba za ka yi ba. Kamar wani bawan Allah da ya ga wayoyi na mutane a cikin NAPEP ɗinsa, wayoyi sabbi ne fa, sabbi kal a cikin kwalinsu, a leda da receipt ɗin kuma. Kawai da ya waiga ya ga a cikin mashin ɗin shi, sai ɗauka ya je gida yana buga mun ƙofa ƙarfe 11 na dare. Na ce a tambaya me ya faru, aka ce ai waya aka kawo. Kan ce akwai haƙuri da Allah, ku kai gobe ku zo, ko kuma ku kai gidan rediyo. Suka kai gidan rediyo, wayoyi sabbi. Yau ana danne mutane, ana ƙwace waya. Su waye suke yi? Za ga ana nunawa a talabijin ko a media ko gari gari ake bi, wai wannan ita ce sana'a. A shiga NAPEP a ɗauki hankalinka, a cire maka waya. Wani fa zai ce mashin ɗin ya lalace, ka tura mishi. Ka zo kana tura mishi. Eh? Kana tura mishi ba, sai ce a ka riƙe masa giya ɗin, ka taka masa wannan abu, kai hankalinka duk wai ka gyara masa, ashe shi ya riga ya aiki. Ka duba. To wannan bawan Allah gaskiya abin jinjina masa ne. Allah ya yawaita mana irinsu. Wani na tsohon abin nan, tsohon waya ana yana sata, har gida ake tsallakawa a shiga a saci waya. Amma shi a cikin abin da mashin ɗinsa aka bari, ya ɗauka ya zo bai gaji ba, ya ɗauka ya je ya bayar. Kuma da mai shi ya zo ma da aka kira shi ya sake zuwa, da ya ga mai shi ɗin ya gane cewa eh, wannan ne wanda ya shiga mashin. Haka ake so mu samu samari, haka ake so mu samu gyara, haka ake so muke so mu samu canji. Amma a ce ba kamar ba musulmai ba, kamar ba mu da Qur'ani, kamar ba mu da sunna, kamar ba a mana wa'azi. Yanzu ana tashi a masallaci a ce mutum biyu uku an sace musu takalmi. Ha, mun zo ne mu karantar da sata? An tashi a wa'azi ana tafiya daga nan zuwa post office an cire waya biyu uku. Kuma wannan din ana yi, ina aka je? Me ya amfane ku? Wani zai je sha ƙwaya ne fa. Kuma yawanci irin wayannan tsinannu ne fa. Iyayensu sun tsine musu, ba su da albarka. Kuma yanzu a haka zaka girma. Na san dai ka san ba haka aka haife ka ba. Ka girma yanzu ne kake ganin kana da wayo, kana da ƙarfi, za ka yi dibara ka ƙwace waya ko ka haɗa kai. Har da wai haka haɗa kai da mata. Da daddare mace za ta tare NAPEP wuri kaza, ashe akwai gang ɗin su sun haɗa baki suna jira a can ɗin. Kai mai NAPEP ka tuka ka je wajen ka tsaya, za ta sauka sai su fito, ashe bakin su ɗaya ne. To nan da yanzu shekara 40 zuwa gaba, har yanzu za ka iya kai ƙwace waya? A lokacin kuma kamar mai matsayinka, za ka zama mumini salihi, za ka zama attajiri mai iyalai ko ma'aikaci mai iyalai, ko za ka zama ɗan iska a bakin kwata? A wannan halin za ka zama mutumin kirki? Yau samari in ba ƙwaya ba, ba abin da suka sani, sai rashin kunya wa mutane, sai wani banzan aski. A aske gefe, a aske nan, a bar tsakiya. Kuma ya zo masallaci yana sallah. Wa ka kwaikwaya a wannan askin da kai? Wanda bai son Allah da ya halicce ka, bai son annabin da aka aiko maka. Kuma musamman in an ce lokacin sallah ya zo, lokacin idi ko, za ga irin kayan da ake sawa ana fita. A irin wannan za mu yi gasa na neman rahama? An ce mu yi gasa na neman rahamar Allah, mu yi sallah, mu yi azumi, mu yi ibada na farilla, mu yi ibada na nafila, a yi gasa na haddan Qur'ani a tsakaninku. Ba wai gasa na musabaka nake nufi ba.
Gasa na kukuye ku a tsakaninku samari, kuna makaranta, me zai hana ku ku haddace Qur'ani? Wasu mutane ba sun haddace ba? Ku sa kanku mana, ku samu makaranta su yi muku taujihi, su nuna muku yadda za ku yi. Me yasa ba za ku haddace mutum na hadisi ba? Yau muna da waɗanda suka haddace sahihai, sahihai ne, bal kutubu sitta, bal masanid. Muna nan tare da su. Kwanan nan kafin azumi muka ce bari mu yi, dama ana yi. Yara ƙanana muka gayyata islamiyoyi guda ko 11 ne ko 12 muka gayyata. Muka sa musu hadisai 100 100 kaɗai su haddace. Cikin 'yan kwanaki fa, wallahi sai ka yi mamaki, yara sun haddace 100n, wasu sun ƙara ya zama 200, wasu sun ƙara ya zama 300, wasu sun haɗa da Umdatul Ahkam, wasu sun haɗa da Manzumatul Baiquniya. Duk ba mu kai wata ba fa, yara ƙanana. A nan masallaci muka yi. Ashe kenan muna da ƙwaƙwalwa na yara, muna da hazikai cikinmu, muna da wannan ajiya, abu mai tsada, amma kawai sai su salwanta a kallon fina-finai, Siriya fim na Larabawa, Siriya fim na Hausa, kwana 90, kwana 100. Wasu kuma a European abin League, Turawa. Ina za mu je da wannan? Muna so mu yi gasa, muna so mu yi gasa tsakaninmu, mu ga samari masu riko ga sunna, masu haddan sunna, haddan Qur'ani, masu rayar da masallatayya. A ga yara samari mahaddatan Qur'ani suna tilawa, suna tahajjud, suna tarawih, suna azumin Litinin da Alhamis, suna ayyuka na alkhairi. Sai mujtama ta gyaru ta yadda in an gansu za a tuna da Allah. Irin wanda muke so, amma ba waɗanda iyayensu ma suna tsoronsu ba. Ubanka yana tsoronka? Me za ka gama, me za ka ce wa Allah? Gyatumarka tana tsoron ta yi ma faɗa? Wai kana da fishi, wai ranka ya ɓaci kana fasa abubuwa a gida. Ka ji ɗan iska. Baban shi yana shakkunsa. Wallahi dattawa na da ba haka suka yi ba. Iyaye na da ba haka suka bai wa 'ya'ya tarbiyya ba. Yau mu muna tsoron 'ya'yanmu akan muna ba su tarbiyya. Kana so kai wa ɗanka faɗa, kana tsoronsa, kana kaucewa ka gaya masa magana. Amma ka duba manya, ba ma nesa ba kusa. Zan kama sunansa da alkhairi, Alhaji Mai da ya ribe, Allah ya gafarta masa. Wannan dattijo, dubi yadda ya tsaya ya bai wa 'ya'yansa tarbiyya. Ba shi kaɗai ba ne, suna da yawa, amma babin misali ne na ambace shi. Ya ba su tarbiyya, duk dukiyan da Allah ya bashi, bai ce dukiya ba, tarbiyyan yake dubawa. Haka ake so. Yau ba wani ɗansa da ya tsole wa mutane ido, kowa ya kame mutuncinsa ya zauna kamar bayya garin, kamar baya da abin. Me yasa? Tarbiyyan da ya samu. Amma yau kawai ka samu wani ɗan kuɗi kankani, sai ka sayi mota ka ba yaro, wu ya kaɗe wannan, ya kaɗe tsoho, ya kaɗe yarinya, ya kaɗe menene. Kuma an je an tsare shi, ɗanka ya kaɗe mutum, sai ka yi waya, wallahi wannan fa ɗana ne, ni ne honorable. Kai ne ka zama honorable don kanka ne. Wannan kuma ya shiga hakkin mutane ne. In uba na gari ne, zai je ya tsaya ma ya ce a hukunta wannan ɗan. Bara ne ko a nan wani mahaifinsa ya mutu don an kulle shi a police station, saboda abin ya yi wa uban yawa. Kullum zai je fitina, uban ya je inga zuwa yana karbansa, ya je ya fitina, ya dinga zuwa yana karbansa. Da abin ya yi yawa, kai uban lokaci ɗaya haɗa ta ya buge shi, ya faɗi ya mutu. Uba ya zama dalilin zuwanka duniya, kuma sai ka zama dalilin kai shi lahira. Yara samari, wallahi ku shiga taitayin ku. Mun shirya za mu bar muku duniyan ku hole. Muna shirye za mu bar muku, wallahi akwai abu a gaban ku. Ba irin wannan Najeriya ne ba? Ba irin wannan Najeriya da muke gani yanzu ba? Sai dai Allah ya yi ikonsa ciki ya kawo wani abu. Amma in wannan ƙasar ce, ni a tunanin da nake wa ƙasar nan ba, subhanallah, wani lokaci kamar mutum zai gwammace Allah bai yi shi a Najeriya ba. Irin yadda ƙasar yanzu ta riƙe steering nan da take tafiya, wallahi akwai hatsari.
To a wannan hatsarin in baka tsaya ka riƙe addini ba, mai kai ka zama bi babu. To Allah ya ba mu ikon riƙo addini. Allah ya gafarta mana, ya gafarta iyayenmu da malumanmu. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ya biya wa kowa bukatun sana alkhairi. Akwai yan wanda suke bukatan addu'a saboda bukatunsu da suke da ciki. Mata da suke neman haihuwa, Allah ya ba su. Wanda suke neman mazaje ma, Allah ya ba su nagari. Mazan da suke neman mata, Allah ya ba su nagari. Masu neman jari na kasuwanci ma, Allah ya ba su. Masu neman aiki ko ilimi, Allah ya ba su. Kasar mu, Allah ya ba mu lafiya. Ya Allah, mu bayinka ne. Ya Allah, duk abin da ka so ya same mu, mun yadda, mun yi imani. Allah, in har ka kaddara abu zai same mu, Allah ka ba mu ikon juriya a lokacin da abin zai zo. Amma lafiyar ka ita muka fi so, ya Allah. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. وصل اللهم وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين. امين.